Biyar ko?
Na'am.
وكل جملة ترى أم قمري ما ساء أن نسبها حالا غري يسوى أن تكون حالا عنه بالواو، أما إن تكون هوته فما على حصول وزن ما ثبت مقارنا لما له قد قيدت دل فلا المفرد المؤصلة ونا بها الواو وما ليس فلا. فأول مراد قد أثبت والاقتران إذ مضارعا أتى وفي ثبوت فالصفات تحصل وما هوى شذ أو مؤول. وإن في تجوز لكونه دل على اقتران لا حصوله كمثل المالي فللحصول لا لاقتران ولذا قد دخلا مقربا وبعضهم لم يشترط وقال من أوجبها فقد غلط. وما نفي فلا ولكن اقترانه حقا يفي لأن لما نفيها يستغرق وغيرها نفي لما قد يسبق والأصل الاستمرار فيه فإذا
حصول إذ نفي أدلقته فالاقتران يوتزا
إلى مثبت فإن الفعل بوجهه على الحدوث دل وتكون اسمية فالمرتدى جواز تركها بعكس ما ملا في ورود الماضي ولكن رجح دخولها إلى ثبوت ممها مع كون الاستفهام فيها قد بدا وقيل أذن إذا يكون المبتدا لم يرد الحال وإن يسبق خبر ظرف وضع تركها قد استقر كذا بحرف داخل في المبتدا أو تلت الجملة حالا مفردا. قلت وذلك جر واوا تلزم إذ فقدت ما الامتناع يحتم.
Kaji fa.
Saka. وكل جملة
Duk jimla
ترى
ari da ta bijira an jumla an mulmarin, jumla ce ta baikunta ba lamiri a cikinta. Wani lamirin?
ما صح عنه
Nasbu, abinda nasabtar ta ya inganta gare shi kuma halan yana hali.
Ari.
Shine ai mun shi maka shine muka dai wani jumlatin tura da aka ganta ari ta wabunta an mulmarin ga lamiri, wala lamirin ma saha nasbu anhu, abinda nasabtar ta gare shi ya inganta halan hali, to ya sihu an takuna halan.
Na'am.
Ya inganta ta zama hali halan anhu.
Bilwawi.
Amma sai ka ce sai ka ja zaidun, sai ka ce waya ka tumu amru, waya ta kallama amrun kai ja zaidun waya ta kallama amrun. Ai kaga ita jumla ce wannan ya takallama amrun ɗin nan ko? To tunda ba lamiri a cikin ya takallama ɗin nan, to ba sawo lamiri ba da zai koma wancan jumla, to ka samu tawaye ka ce ja zaidun waya takallama amrun. Na sai an sa wawun shine zai daura wannan jumla da wancan zuwa tun da lamiri sai koma ba sai an dauro ba. To amma yanzu sai an sa lamiri an ce waya takallama amrun.
Amma in takun hawatu.
To idan yau kuma ka gane ko sai ta zama ta taro shi lamirin, kaga ga lamirin a ciki.
Fama ala husuli wasfin.
Dalla dai can.
Na'am.
Abinda dalla ya shiryar
ala husul wasfin
a bisa tabbatar sifa, wace sifa?
Ma sabata.
Ka san ita babun sifa akwai sifa sabita, akwai sifa muntakila. Ba mun faɗa maka je ba? Shi an ce za in an ce za zai da rakiban, ai wata zai zama shiyar. Ashe rakiban sifa ce muntakila. To sifar da muka zo wacce take gairu sabita ba mu tabbatacciya muntakila, ai ita muke magana kanta.
Na'am.
Muqarinin lahu muqarinun.
To ta zama za ta yi muƙarana
lima lahu qad qidat.
Ga abin da ya zama an ta sai ta zama ta abin da ke muƙarana, wato ka san akwai husuli akwai muƙarana. Idan yanzu misali in ka ce zaidin ya laribu yana yin duka ko ai kaga wato ya yake da suna ai ya laribun nan wani aiki ne wanda yake muta'alliki da wani lokaci. To in ka ce lan ya larifa ai mulari ne ai ba ai dukan ba, shi aikin ai an kore shi, amma shi ya laribin ai akwai ta'allikinsa da zamani na ba a yin ta a ce an kamar yanzu misali da ake cewa muka faɗa ba muke cewa tsakanin mutanen masu yan nahawu da yan balaga, su sun ce balaga abin da ake nufi tsakanin fi'ili da fa'ili ta'alluki, su kuma masu nahawu suka ce a aiki idan an ce wanda ya aiki shine fa'ili, wanda aka yi wa aiki a kansa shine maf'uli. Ba haka su yan nahawu suke faɗa ba? Su kuma masu balaga suka ce a ta'allukin ne ake nema, domin in ka ce Laraba zaidun amran sai a ce Laraba fi'ili zaidu fa'ili amru maf'uli. To in ka ce ma Laraba zaidun amran fa, in ka ce ma Laraba zaidun sai a ce ma harbin na bai Laraba fi'ili zaidu fa'ili, sai ka ce to ai bai aikin ba. In dai ka ce mai aiki shi nan shine fa'ili, to ai yanzu an ce bai dukan ba, kuma auren nan shi ko ba da kishin ba, to ya zaka ya kai zama maf'uli kuwa? Ashe kaga ba aikin ake ne ba, ta'alluqin. To shi ma wannan iktiranin ake ne ba. In an kore din an ce ba a yi dukan ba, amma iktiranin na lokacin yana nan ana jin sa. To shine abin da muke faɗa nan wurin, akwai iktirani akwai usuli. In ba a kore ba sai a ce iktirani da usuli sun samu, idan kuma aka kore sai a ce iktirani na nan ba usuli.
Na'am.
Shine abin da muke faɗa nan wurin. Shi sa ya ce to shine ya ce gashi nan ya ce ba in me.
Na'am.
Amma in takun hawatu.
Amma in takun hawatu.
Idan jimla ta zama ta tara akwai lamiri a ciki.
Fama ala husul
Fama shine fama dalla ga can wancan baiti na gaba.
Na'am.
Kaga abin da ya shiryar a bisa sifa ta tabbatacciya ce.
Ala husul wasfin. Ma sabata.
Amma muntakila.
Muqarinun.
To an sai ya sami kirani.
Lima lahu qad uyida.
Abin da aka yi sai ya sami kiranin abin da aka kaide wannan sifar da shi, za mu zo da shi.
Fala hal mufradu.
To wannan sai ta yi falahal mufradal mu'assala, ta yi kama da mufradi asali.
Famna biha alwawa.
To ita wannan jimlar ba a sa mata wawi, za mu zo muka da wani shahidi a nasin.
Wa ma laysa.
To abin da bata zama ba ta da wannan ka'idar ba a sa mata wawi.
Fala.
Ba ka kana sa wawi, kai sai ka sa wawi. Ita in ta cika sharaɗan ba za a sa wawi ba, in ba haka ba sai a sa wawi.
Fa awwalun.
To na farko wanda yake ba a sa wawun.
Mudari'un.
Mulari ne.
Ad usbita.
Musbati ba mun fi ba. Fala tamnun tastaksiru.
Na'am.
Shi mulari innan tastaksir ai mulari ne. To ai ba kore shi akai ba, to ba za a sa wawi ba. Ka gane ko?
Na'am.
Tunda jimla ce fi'iliya kuma wacce ke nuna cewa abin wato ina aikatuwa, to ba za a ce wa tastaksiru ba, sai da a ce fala tamnun tastaksiru.
Na'am.
Shine abin da yake nufi a nan.
Fal iqtiranu.
To iktirani ne ya samu, saboda me aka sami iktirani?
Iz mudari'an ata.
Ai jimla muradi ne zo, shi muradi ai yana nuna cewa ana yin kaza.
Wa bi subuti.
To da kuma da abu zuwa sabiti ba zo da shi ban fi ba.
Fasifatu tahsulu.
To sifar ita ce take tabbata yanzu tunda ba kore shi aka yi ba. To idan kaga kuma ga wani ya zo, ga mulari'in ya zo kuma an sa wawi, to ya za a yi masa?
Wa ma hawaha.
In kaga ya tara lamiri kuma gashi kuma ina da wannan ka'idar.
Shazza.
A shazi ne.
Aw
Kamar ka ce yanzu ka ce kuntu, sai ka ce wa asukku wajahu, ko kuma da jautu wa arhanuhum malikan. To ai yanzu mulari'i ne ba koyarre ba ne, maimakon ce arhanuhum malikan sai ka sa wawi. To ya aka yi jimla filiya kuma ka zo gashi kuma sabita ce ba fiya bace, ka zo ka sa wawi, aka ce to ɗayan biyu. In ma dai ai tawili a ce ai wannan da aka ce kumtu a suku wajahu ba jumla ce fi'iliya, jumla ce ismiya, wa ana asuku wajahu ne. Akwai ana kaddare, in haka ne ai ya zama jumla ismiya. Ita kuma jumla ismiya ba hannun ba ma ana samu tawawi ba in ita ce. Ka gane ko? To mun tafi akan kenan kaga an yi tawili, ko kuma a ce to i gaskiya mun ji amma shazzun la yaqasu alaihi, kar mu je wani ya kuma yi. Ba shi ne shazzi ba? Mun ci sun faɗa amma kar la yaqasu alaihi. To sai a da shi aka a ce mun yadda sun yi akan shazzi, ko kuma an yi ne amma akan mu'awwali, a ce za a kaddara. In an kaddara suna an ji an ce wa ana suku, to kaga ya tashi jumla filiya ya kuma jumla ismiya ke.
Wa in nufi.
To yau kuma idan korewa aka yi kuma yau aka ce Aka ce fastaqima wala tattabi'ani.
Tujawizan.
Na'am.
To shi idan kore fili aka yi to har fuska biyu ne. Ka gane kuma ladi ka kore shi.
Likaunihi.
Idan na zuwa tujuwi za an hana fuska biyu, ko ka sa wawi ko ka shafa wawi, duk kowanne ya halatta. Ai wancan mun ce ba a sa wawi ko wanda ba kore ba. To in kuma ladin ka ko in ka kore shi, to in ka gana ma ka sa wawi, ka ce fastaqima wala tattabi'ani. Ina wawun? Wai ina ba an sa masa wawi ba? Ai muladi ne wala tattabi'ani, kaga an sa wawi. In kuma kana ma sai ka ce fa malana la numinu billahi. Ina wawun shi kuma? Baka ce wala numinu billahi ba, ba ka sa wawun a nan ba. To in ka gana ma tunda an kore muladi, in an gana ma sa wawi, in an gana ma kuma a shafe shi.
Allah saka.
Likaunihi dalla ala al-qirani.
Ai dan saboda ya san akwai mukarana shi din na da wanda ya shirya da wanda inda an sa ladin, ai kiranin yana nan, husuli ne babu.
La husuli.
Aiwa gashi nan ba husuli ne babu, amma akwai mukarana.
Ka musbatil mali.
A kamar yadda musbatin mali yake, shi ma da mai fuska guda biyu, in musbati ne na mali zo da irin wannan, shi ma in an ga dama an na yakunu li gulamu wa qad balagani al kibaru, ba ga wawi ba, wa qad balagani, ai an sa wawu, kaga an ga dama sa kenan tunda mali ne. Ko kuma ka ce ja'ukum hasirat sudurukum.
Na'am.
Ja'ukum hasirat sudurukum.
Na'am.
Ina wawu? Ai ba ce wa hasirat ba. Kaga can an sa, nan kuma an shafe, to shi ma fuska biyu ne, ko ne ga dama sai kai.
Na'am.
Falil husuli.
To shi wannan musbatin mali akwai husuli a cikinsa.
La lil iqtirani.
Ai shi mali ai an riga abu ne wanda aka yi an gama, ba yi kitirani. Abin da yake kitirani ana a ji motsin abu na yanzu shine yake kitirani. Shi ko mali ai tun da za an riga an gama shine ba shi a yanzu shi sa an samu husuli tun da ba kore shi aka yi ba ko, amma ba yi kitirani.
Walidha qad dahala muqarriban.
To don haka Laraba suka ce idan ana so ya zama ya kusanta shi ga hali, to a sa masa kan. Yanzu ba an ce waƙad hasiyar waƙad ba an ce wa ne waƙad bale gane kibaru ko an ce waƙad bal an sa kan ko, to dan kan ta kusanta shi da hali ne, shi sa aka sa waƙad nan. Shi sa wasu suka ce ana sa masa kan shi musu batun malin.
Wa ba'ruhum.
Amma ba malamai ya ce a ka a sa kan, ga hasirar su durun ya zo ba kan din.
Lam yashri.
Wa qala.
Ya ce ma ba'alin malaman.
Man aujabaha.
Wanda ya ce a sai an sa kad.
Faqad galida.
A wannan ya yi kure. Tun daga shi a Qur'ani ya zo ba kad din ma.
Wa ma nufi.
To idan kuma yanzu korewa aka yi yau, ai wancan musbatin malin ba kore shi aka yi ba ko? To idan an kore ba To amma shi malin fa da muke magana ne yanzu ko magana biyu ce.
Fala husula.
Akwai mali lafazi ma'anawi. Akwai mali ma'anawi amma la lafzan. Mali ne lafazinsa da ma'anarsa duk mali ne. Akwai wannan ma'anarsa ce, lafazinsa mali ne amma ma'anarsa ce ta malin, amma lafazinsa mulari ne. An gane ko? Ma'anarsa mali, lafazinsa mulari. To duk man shi ma duk man da akan mali yake. Au bi kenan muke mahallin shahidi a nan. Lafazin mali ma'anarsa mali ɗaya kenan. Ko lafazin mulari ma'anarsa mali, shi ma akan duk malin yake. Shi za mahallin shahidin da za mu kawo.
Fala husula.
A to wannan in dai an kore to ba husuli, ba tabbata a cikin sa.
Iz nufi.
Dan saboda an kore shi, tunda an kore kuma ba husuli. Sai dai sai dai ikitiranuhu A kamar a ce nadima zaidu, a ce dai zaidu yayi nadama, sai aka ce wallan ma yanfa'ahu nadamu, har yanzu nadama ba ta yi masa amfani ba.
Lakin haqqan yafi.
To ai kaga yanfa'ahu ai munafiki ne, amma ma'anarsa ai kamar shuɗaɗɗiya ce, don an ce har yanzu ba, ai kaga kamar tun da ne ake magana. To wannan shine aka ce a saman shi ma a ce wallan ma yanfa'ahu nadamu, har yanzu ba ta yi masa amfani ba. Mali ne amma a lafazinsa mulari ne.
Li'anna lamma.
Saboda ita ka zo da lamma a wajen da te kora.
Nafiyuha.
Saboda ita lamma korewanta ya taho tun daga can daɗin har yanzu.
Yastagariqu.
In ka ce yanzu nadima zaidu wallan ma yanfa a hunna damu, har yanzu, wato tun can da har yanzu abu bai masa amfani ba. Istigraki kenan, ya har yanzu bai yi abun ba da ake so a yi. Kaga istigraki kenan.
Wa gairuha.
To wani kwa da ake kora da ita kamar ma da lam, daga cikin harafin da ake kora da su ba lamma ba, ma da lam.
Nafiyu lamma nafiyu.
Lafiyun ne lima kadai su biku.
Lima qad.
Su idan ka gansu in an ce ma kaza ko lam kaza, to wanda ya riga ne ba mustagriki ba ne. Lamma ce ta ce mustagriki tun daga da har yanzu. Amma an ce ma lam ma fa'ala kaza ko lam ya fa'ala kaza, to wannan tun ja ne ya riga ya gama, bai shigo yanzu ba. Shine farkin su da lamma. Ita ko lamma an ce lamma ya fa'ala kaza, har yanzu bai ba. In ko ce ma kaza ma fa'ala kaza ko lam ya fa'ala kaza, to an riga an gama.
Wal aslu.
To amma shi to ya ce to amma to me asali kuma? Yace a gaskiya asalin magana
Al istimraru fihi.
Duk abin da kaji an ce an kore shi, to asalinsa ya taho.
Fa iza adraktahu.
Saboda idan ka bashi mutlaki, ba wani kaidi, ba komai.
Fal iqtiranu yutaza.
To sai ikitarin sai a je an yi ikitarin yana nan, ba za a je ya yanke ba in dai ba wani karina ko kuma kai ba kalibin da zai yanke shi ba. To sai a ji tun daga can dama ya to har yanzu, asali kenan.
Khilafu musbatin.
A banda wannan musbati na mali wanda bake ba wanda aka kore ba.
Fa innal fi'la.
To shi fi'ili idan ka zo da shi musbati na mali.
Bi wari'ihi ala al hudusi dalla.
Ai shi ya shirya shi fi'ili an shirya da shi ala tajaddud wal hudusi ne. Ai shi ne fa aka yi da inda aka fi'ili ko ana shirya akan tajaddudi da hudusi, an ji an yi shi kuma an ji ya faru ya gama. In ka ce Laraba ko an ji an yi duka kuma an ji an gama duka, ai shi ne a fi'ili abin da shi kenan. Shi yasa in ka zo da fi'ili za a gane haka. Shi ko suna ban ka ce shi subuti da dawami ne. An ji abun kuma an ji yanzu ka ce larban, an ji duka, an ji kuma har a miƙe, ba lokacin gari ba lokacin dainawa, subuti da dawama.
Wa in takun ismiyatan.
To gashi nan an gama jimla fi'iliya ke. Idan ta zama jimla ce ismiya.
Fal murtala.
Magana kai.
Na.
To amin. Ko ce Allah ya riga. Na'am.
Wa in takun ismiyatan.
To ko kwana za a yi a shari a ƙara za ta fi kenan. To a ƙara za mu je, to ƙara za ma da jari.
Wa in takun ismiyatan.
To idan jimla ce ismiya muka zo da ita kuma yau.
Fal murtala.
To abin da za mu yadda da shi, abin da za a zo da ita wannan jimla ismiya.
Jawazu tarkiha.
Halaccin barin adab ka sa mata wawi.
Bi aksi ma mara.
Saboda aka san abin da ya faɗa fi masbatul mali.
fi
Shi masbatul mali ya dul ala tajaddud wal hudusi, shi ku jimla ismiya ya dul ala subuti wad dawami. To da haka sai ba za su mata dawami ba, za mu zo da mahallin shayi.
Walakin rajaha duhuluha.
Sai dai Sai dai rujiya ko An jaye da shigar ta, ana sa mata wawun izu subuta mama ko.
Eh. Rajaha.
Walakin rujiha.
Walakin tamasi walakin rajaha duhuluha.
Eh, to shi dai a can mai murshidi sha yi bilbil al majhul ya ce.
To rujiha kenan.
Eh.
Ni ko nan.
Eh, ka san wani zubin akan yi wasalin. Eh.
Ya ni kenan.
To turjiha to.
To shine dai.
Je na ku kurin jaye idan subutu mamma.
Shine wai dan subuti bai shafe ba.
Na'am.
Subutin yana nan in ji an zo da shi ba, tunda subuti ai shi suna dama abin da ke shi ala subuti wanda wamu ne.
Na'am.
To tunda ba kore ba, subutin sa yana nan.
Ma kaunil isti'nafi fiha qad bada.
Tare da kuma an samu istinafi a cikin jimlar tasa da Allah yake cewa fala tajru ma Allah indadan, sai ya ce wa antum ta'lamuna. Kaga fala tajru ma Allah indadan ɗin nan, shi wa antum ta'lamun ai jumla ce ismiya, domin wa antum jumla ce ta fara da jumla ismiya kenan ko? To kaga sai aka ce to ai kaga an rinjayar da an sa wawi a nan wurin. Dalili kuwa saboda isbatin na nasa wa kar ku sanya har abada ta'lamuna, zama kullum kuna sanin abin da kuke yi, to kar ku taɓa sanya Allah. Ba za a ci ga wani lokaci da za ku daina ba ko an yi an gama, a'a, kullum haka abin yake. Shi ne aka zo da shi antum, aka zo da shi jumla ismiya. Ayan gane ko? A muladi ne amma jumla sai ismiya saboda an fara da antum. To abin da ake so kenan ko ya zama kuna kan wannan ka'idar.
Wakila.
Kila ko suka ce wannan kaga wannan ce aka an rinjayar fa, wa in baka sa wawan baka yi laifi ba, amma a sa wawan shi aka rinjayar, shine ruja an rinjayar da sa wawan. Amma wakila wani ya ce ma kai Aka alzumi kalizm da sa wawan tilas ba ka sa shi.
Ulzima. Iz yakunu al-mubtada'u lamir zil hali.
Saboda mubtada zai zama lamirin ma'abocin hali a cikinsa, in ka zo da shi mubtada sai zama lamirin zil hali ne. To tunda haka ne dole dole sai an sa wawun ma kenan, ba za a ce ba ta zo ba wawi ba. Tunda sai aka ce to ai shikenan, ai ya zama jumla ga lamiri ga wawi kenan. Yace i to ai shine dan a daɗa tabbatar da rabi din, saboda tabbatar dawamar da wanzuwarsa. Shi sa an sa masa bai bata ba.
Na'am. Wa in yasbiq habar.
To idan labari aka fara faɗan labari kuma Kuma zarafi ne kuma ya gabata.
zarfun. Wa husnu tarkiha.
Kyan barin wawun.
Qad istaqarra.
Ka ce ja'a zaidun ala atiqi sayfun. Baka ce wa ala atiqi ba, ai ala atiqi jari da majruri ne ya gabata ko? To ka shafa wawun ya fi kyau. Me ka ce wa ala atiqi sayfun din, ka ce ala atiqi sayfun ya baka ce wa ala atiqi.
Kaza bi harfin dahilin fil mubtada.
Haka na idan aka zo da mutada akwai wani harafi a cikin sa ba wawi ba. Shi ma haka kan ka ga dama adafin wawun da zaka yi jumla ko ka shafe ko ka bari.
Aw talatil jumlatu.
Ko kuma jumla ce ta bi Hali.
halan. Mufradan.
Ta bi hali mufradi, shi ma ka sa in kana maka sa in kana maka shafe.
Qultu.
Kultu na ce.
Zatu sharɗi.
To in an zo da jumla shar'iyya.
Wawan.
A wannan jumla sai an sa mata wai ba yanda za ka haɗa jumla shar'iyya ja zaidu ka ce wa in yus'al yuda, to sai an sa wai ba da maka ce in yus'al yuda baka sa wawi ba, wannan ba a haka, sai an sa a ce wa in yus'al yuda, in ya tambaya za a bashi, to wannan sai an sa mata wawi.
Faqaran malim tina in ya hatimu.
Dan ta rasa abin da zai wajabta hana sa wawun, to tunda ta rasa shi dole sai an sa mata wawun kenan. Ai akwai abin da ya hana sa wawi, to babu shi, to sai a sa wawun.
Kullu jumlatin.
To. Hau ya shi abin ba ya faɗi ana ji ba?
Ana ji. A yanzu ne.
Ashe faɗi yanzu ne faɗi? O wanke ta nake tuna. Wanke ta.
Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu daga zawiyar Ashef Alansawi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara yarda da shi. Yau muna 9 ga watan Zulqada, hijira 1442, daidai da 20 ga watan 6, miladiya 2021. Muka saurari tare da kallon karatun Mukhtasarul Khalil a zaman mu na 68 a sauka ta biyu da littafin Mukhtasarul Khalil, wanda Malam Tijjani Khalifa Sani Mai Hula ya ja baki, Shehu Ibrahim Shehu Mai Hula, Allah ƙara yadda da shi, ya fassara dalla-dalla kamar yadda aka ji. Musamman yau mun ji karatu a cikin abin da ya halatta a ci da hukunce-hukuncen farauta da abin da bai halatta a ci ba a wajen harkar yanka da abin da ya halatta a ci da sauran matsaloli da suka shafi ainihin wato waɗannan abubuwa kamar yadda muka ji a cikin Mukhtasarul Khalil. Shi ya fassara dalla-dalla tare da bayani, Allah ya saka da alkhairi. Sannan muka zo karatunmu na ainihin wato balaga, inda aka yi karatu yau a cikin husnul wasli a cikin ainihin lugal arabiya, ɓangaren abin da ya shafi balaga, inda ake sa wau ko ba za a sa ba da sauran makamantan irin waɗannan abubuwa.
Da suke ƙawata zance, sa su ko rashin sa su yake lalata ainihin wato ma'anar zance. Allah subhanahu wataala ya saka shi da alkhairi. Allah ya ci gaba da raya waɗannan cibiyoyi namu dan albarka alqur'ani, dan albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya baiwa ƴan uwa ganewa da riƙewa da isar da irin waɗannan saƙonni dan albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƴan uwa, ci gaba da bibiyar mu a cikin wasu darussuka masu zuwa insha Allah. Allah subhanahu wataala ya ƙara wa khalifa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fatiha da salatul Fatiha. Alhamdulillah.
Masu waya.